آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, yan uwa masu albarka masu kallo da sauraron wannan tasha ta Wisal Hausa a duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna farin ciki tare da gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya sake sada mu da ku cikin wannan shiri namu na Tafarki Madaidaici.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma idan dai ba ku mance ba, muna tare da wannan babban bakon namu ne, Malam Abubakar Hamza Misau. Akarmakalla, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, a wancan shiri da ya gabata, akarmakalla, muna bayani ne akan shirka da kuma kaucewa da rafidai 'yan shi'a suka yi a babin al'asma'u wasifat, ma'ana sunayen Allah da kuma siffofin shi, irin yadda suka ɓace a ciki. Kuma ka mana bayani cewa wannan ɓacewa ko bidi'a da suka fada ciki yana tattara ne a waɗansu abubuwa ginshiƙai manya-manya guda huɗu. Na farko akwai abin da ya shafi at-tajsim, ɓangaren siffanta Allah da suke da ababen halitta waɗanda yake shi ya halitta, Allah ya tsare mu.
Amin.
Sannan kuma akwai abin da ya shafi at-ta'til, ma'ana kore wasu siffofi da Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar wa kanshi ko annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar wa Allah maɗaukakin sarki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan akwai waɗansu abubuwa guda uku waɗanda yake za su zo, kuma an yi bayani tun a farkon shirin, amma ba zan taɓa waɗannan ba yanzu. A ƙarƙashin dai wannan wato bidi'a tasu ta at-ta'til, kore wasu daga cikin siffofin Allah, akan nan ne nake so mu tashi insha Allahu ta'ala. Kuma ina gani ba tare ɓata lokaci ba, abin da za mu fara da shi shine za mu buƙaci malam ya gaya mana mafiya bayyana, mafiya girma daga cikin waɗansu mas'aloli ko waɗansu ƙabaya waɗanda yake wato su 'yan shi'a ɗin nan rafidai suka kasance sun yi kamanceceniya da waɗansu daga cikin ɓatattu, wato na daga ƙungiyoyi firak kenan a cikin wannan addini namu na musulunci. Sai in ce malam, bismillah, sai a shiga cikin wannan al'amari ka'in da na'in.
To bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Zan sake maimaita sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lallai a abin da ya gabata mun ɗauki matsalan ta'atil, musamman kuma ta'atil a wajen Rafida.
Na'am.
Mun fara bayani a kai, wanda muka bayyana cewa in an yi amfani da lafazin ko an ambaci lafazin ta'atil, ma'anansa shine wofintar da abu, ka kore abu, wa bi'irin mu'attalatin wa qasrin mashid.
Haka. Na'am.
Kenan abin da yake da wata sifa, in ka kore masa wannan sifar tasa, so da ƙarshe zai zama kenan ka attala masa, ka kore masa abin da ya tabbata a gare shi. Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar wa kansa sifofi, manzon sa sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masa da sifofi, sai aka samu wasu jama'o'i, wasu ƙungiyoyi da yawa sun ɗauki wannan salon na korewa Allah abin da ya tabbatar wa kansa da su na sifofi, tare da cewa wai kyakkyawan nufi ne kuma ya kai su zuwa ga haka.
Haka. Na'am. Subhanallah.
Su wai abin da suke so su yi shine ƙoƙarin korewa Allah kamantacceniya da halittunsa, sai suke ga babu hanyar da za a yi haka sai ta hanyar kore masa sifofin. Tunda sun ga halittun suna da waɗannan sifofin, sai suka ga cewa zai zama kawai bai siffanta da su ba, bai yi kama da su ba, babu kamanceceniya tsakaninsa da su ne idan har aka kore waɗannan. Sai mu ce sun kauce wa manhajin Alƙur'ani, sun kauce wa manhajin ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Haka. Sallallahu alaihi wasallam.
Tabbas Allah ɗin shi ya nuna mana bawan da yake kama da shi a lokacin da kuma yake tabbatar da sifofinsa. To dai su mu'attila ba ƙungiya ɗaya bace, don haka ba sunan wata ƙungiya bace mu'attila, a'a sifa ce na jahamiyya wanda suka bi wannan manhajin, sifa ce ta irin su rafidan da suka bi Turbansu.
Haka. Haka. Haka.
Haka kuma irin su Zaidiya da sauransu. A taƙaice kungiyoyi da dama sun zama mu'attila, kamar yadda in an ce mushabbiha ko mujassima, nan ma ba ƙungiya ɗaya bace take fadawa. Zaka ce Yahudawa mujassima ne, Yahudawa mushabbiha ne.
Gaskiya ne.
Zaka dawo kuma ka ce awailur rafida su kuma mujassima mushabbiha ne su ma.
Haka.
Misali, to mutaakhiru ar-rafida kuma su ne suka hau wannan turba din, wato manhaji irin na mu'tazila wajen korewa Allah subhanahu wa ta'ala.
Waɗanda suka zo baya-baya kenan.
Eh, shine a wancan karatun namu, in ba a manta ba, muka ce ƙarshen ƙarni ko ƙarshe ƙarshen ƙarni na nawa?
Ƙarni Na uku.
Ƙarni na uku. Da kuma musamman wato tsakiyar ƙarni na huɗu, a nan ne suka yi ta wallafe wallafe kuma suka bi manhaji irin na mu'tazila, ta yadda a littattafansu na tafsirai, in sun zo tafsirin ayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta kansa da wata sifa, ko kuma ya ambaci kansa ko ya sanya wa kansa wani suna, a ƙarshen aya a ce huwa sami'u, sai a ce ba sami'u ba ne, ba basiru ba ne, irin dai manhajin waɗancan ɗin. Idan da mutum zai koma littattafansu na tafsiri zai ga haka. Sai ya zama kuma su ɗin nan ba wai wasu sifofi ne suke tabbatarwa Allah suke kore wasu ba, a'a, kuɗin goro suka haɗu suka musu.
Masha Allah.
Shi ne kuma ya bambance tsakanin irin su asha'ira, wadda suke tabbatar da wasu sifofin su kore wasu sifa. Su ma kenan ta wata fiska ɗin mu'attila ne, attalu ba'd sifat.
Haka.
Asha'ira, maturidiyya su ma haka, sun tabbatar da wasu sun kore wasu. Sai kuma mu'tazila, su kuma duk sun kore wa Allah sifofinsa, sun tabbatar da sunayen.
Haka.
Su mu'tazila za su ce sami'un bila sam, basirun bila basar. Sun yarda sunansa ne sami'u din, sun yarda sunansa ne basiru, amma kuma sami'u da basiru kowanne daga cikin sunan baya ɗauke da wata sifa.
Na'am, sun tabbatar da suna amma sun kore sifa.
Suna, amma kuma sun yi ta'atilin sifar da sunan ya kunsa.
Haka.
To su kuma jahamiya su ne suka fi munin aƙida, ta yadda suka kore sunan suka kore sifa. Kaga nasu ya fi muni.
Allah ya kyauta.
To dai daga ƙarshe su ma wato rafida kusan sun ɗauki salo ne na mu'tazila tamaman, sun kore wa Allah sifofin, ko da ku a zahiri za su iya barin wato zahirin sunayen, ba dai manhajin jahmiya na 100% ba.
Haka.
To kuma kamar yadda ka ambata, kana so in ba da wasu misalai wadda suka fi fitowa fili.
Eh.
Tabbas idan ka duba tafsirorinsu da sauran littattafansu za ga cewa suna korewa Allah dukkan sifofi ɗin. To amma akwai misalai haka da suka fi fitowa fili, bari mu ba da kamar guda uku.
Haka. To da kyau.
Su mu'tazila an san su da aƙidar cewa maganan Allah, alƙur'ani, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun.
Na'am.
Kaga Allah yana magana akan Yahudawa a cikin suratul Baqara, a cikin jerin siyaki nan da Allah ya ta magana akan munanan aƙidun Yahudawa, yake cewa shin ya ku musulmai, shin ya kai Annabi Muhammad da sahabbanka, da Allah yake khitabi da su a cikin ayan, afa tatma'una, shin kuna kwaɗayin Yahudawan nan an yu'minu lakum? Yahudawa ga su Banu Nadir, Banu Qainuqa, Banu Qurayza, kuna tare da su. Shin wai kuna tsammanin, kuna kwaɗayin za su yi imani da abin da kuka zo da shi ne? Abin da ka zo da shi na Qur'anin nan za su yi imani da shi? Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, alhali wasu ɓangare daga cikin su, su wani wanda kake raye da su, ko kuma a iyayensu da suka rayu gabaninka, suka rayu da Annabi Musa, yasma'una kalam Allah, suna jin maganar Allah. Bayan sun ji maganar Allah da Allah ya saukar da shi, thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqalu, sai su jirkita maganan Allah bayan sun fahimce shi.
Haka.
To kaga sai Allah ya kira maganansa me? Ya kira Alqur'ani, ya kira Attaura, ya kira Injila, ya kira littattafansa da ya saukar da me? Yasma'una kalam Allah.
Na'am.
Su Yahudu sun kasance suna jin maganan Allah, amma sai su jirkita maganan Allah da suka ji.
Haka.
Wa in ahadun minal mushrikin istajarak fa ajir hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'mana. A taƙaice Qur'ani dai magana ne na Allah. Qur'ani magana ne na Allah, haka kuma sauran littattafan da Allah ya saukar gabanin Alqur'ani.
Na'am.
To wannan Alqur'ani tunda magana ne na Allah, sifa ne daga cikin sifofin Allah. Allah ne ya faɗa, ya isar da shi, mala'ika Jibrilu ya karɓi wannan saƙon, ya ji shi kuma da sautin Allah, kamar da hadisin Imam Bukhari yake maganan sauti.
Na'am.
Yake maganan sauti, kuma nassoshi da dama da suke maganan Ubangiji yayi nida'i, wa idh nada rabbuka Musa an itil qauma adh-dhalimin qauma fir'aun ala yattaqun.
Na'am.
Nida'i ana cewa kira ne da babban murya.
Haka.
To Allah subhanahu wata'ala Yana magana cewa Ubangiji zai yi magana bi sautin yasma'uhu man qarub man ba'uda kama yasma'uhu man qarub.
Na'am.
Zai yi kira da wani kolo da wani sauti wanda na kusa na nesa zai ji wannan sautin kamar yadda na kusa zai ji.
Gaskiya ne.
To Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Alqur'ani, ya saukar da sauran littattafansa, duk maganganunsa ne wa annabawansa. To wannan ita ce ingantacciyar aƙida kan Alƙur'ani da kuma sauran littattafan da Allah ya saukar. To amma sai aka samu 'yan bidi'a, musamman Mu'tazila, su kuma suka ce Ƙur'anin nan ba maganan Allah ba ne, Ƙur'anin nan halitta ne, sauran littattafan da suka rigayi me Alƙur'ani su ma duk halittu ne.
Haka.
Ko magana da annabi Allah subhanahu wata'ala ya yi da Annabi Musa lokacin da walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu, da kuma cewa wa kallama Allahu Musa taklima.
Musa taklima, na'am.
Har wani lokaci wani dan bid'a da ya zo ya kalli ayan nan, saboda yana kan aqidan Mu'tazila, baya so a ce Allah ya yi magana, don in ya ce ya yi magana a matsayin sifarsa kenan ya tashi daga kan aƙidarsa, tunda shi maganar Allah halittan Allah ne, yakan halicce shi ne a gefe sai a ji abin daga wannan bagiran da Ubangiji ya halicci wannan magana shi a wajensa.
A wurin shi.
Don haka sai ya zo ya samu wani makarancin Alkur'ani, kamar ka samu malamin qira'at, ka ce so nake ka karanta min wannan ayan wa kallama Allah Musa taklima. Ya zo ya gaya masa wannan a matsayin son zuciya, wai yana so ya nuna cewa sai Annabi Musa ya yi magana da Allah magana.
Ma'ana ya canja wasalin kenan.
Yana so a karanta masa da canjin wasali don a nuna ba Allah ba ne ya yi magana.
Eh. Haka.
Wa kallama Allah Musa, sai ya zama Musa shine fa'il, Allah maf'ulun bihi, ko wani makamancin wannan.
Haka. Na'am.
Sai ya zama kenan Annabi Musa ya yi magana da Allah magana. Sai ya ce to shikenan, hab na karanta maka wannan ayar kamar yadda kake so, wa kallama Allah Musa taklima. To ya za ka yi da faɗin Allah walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilaik?
Na'am.
To dai su suna faɗan cewa maganar da Allah ya yi da Annabi Musa da maganar da Allah zai yi da bayansa a kiyama, Allah zai ce wa Annabi Isa a anta qulta lin nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam. Malamai suke cewa shin a kiyama zai yi ko kuma ya masa tun a duniya ne? Ingantaccen magana a kiyama zai yi. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah. Mahallu shahid a anta qulta, lafazin qulta da kuma lafazin wa iz qala Allah, Ubangiji yayi magana.
Na'am.
Kenan maganganun da yayi na Alqur'ani maganansa ne, Taura maganansa ne, Injila maganansa ne, shi Alqur'ani maganansa ne. Sa'annan Allah yana magana a lokacin da ya so kuma ya faɗi abin da ya so, kuma zai yi magana a gaba.
Haka.
Shi yasa ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman.
Haka.
Kowa daga cikin mutane sai Allah ya yi magana da shi. To a taƙaice wannan ita ce ingantacciyar aƙida cewa Allah yana magana. To amma su Mu'tazila sai suka tafi cewa Allah baya magana, Alƙur'anin ma gaba ɗayansa wai halittar Allah ne. To kuma wannan aƙidar mummuniya ita ce 100% 'yan Shi'a Rafida Isna a shari'a suka ɗauke ta ɗungurgum ɗinta, suka kore wa Allah sifar magana, suka ce kuma Alƙur'ani da Alƙur'anin ya bayyana cewa maganan Allah ne ba maganan Allah ba ne, halittar Allah ne. Har ma suka kukkulla babubbuka da suke nuna haka.
Subhanallah. Na'am.
Cikin littattafansu akwai malamin su Majalisi, yana da Biharul Anwar, ya kulla wani kitab a ƙarƙashinsa kuma ya yi babubbuka.
Haka. Eh.
Kitab ɗin shine Kitabul Qur'an. A cikin wannan Kitabul Qur'an ya yi babi mai suna babu annal Qur'an makhluq. To kaga wannan ita ce aƙidar Mu'tazila tamaman wanda Rafiza suka ɗauke ta.
Haka.
Babi da ke magana cewa lallai Alƙur'ani halitta ne. A ƙarƙashin wannan babi a cikin Kitabul Qur'an ya kawo riwayoyi guda 11. Sai dai kuma mafi yawan riwayoyin suna nuna wato Ƙur'anin ba halitta ba ne.
Na'am.
Kaga wani abu na kenan tufka da warwara, tufka da warwara.
Ma'ana tifka da warwara ne. Eh, shi yana ƙoƙarin tabbatar da wani abu, alhali abin da ya kawo sai kasance hujja ne akan shi.
Haka ne. A cikin riwayan tabbas akwai wadda ɗaya biyu haka wadda yake nuna irin abin nasa, amma ba riwayoyi ba ne kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Abin da ya tafi akai. Haka ne.
Maganganu ne na ƙarerai da wasu suka kikkitsa su, shi kuma ya tattara su a wannan babin.
Haka. Dama ka ga alamar ƙarya dama shine wanda shi ya ɗauko ya rasa gane ma yadda zai tantance su.
Walau kana min indi ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan kathira.
Lawajadu fi ikhtilafan kathira, gaskiya ne.
Wani kuma zai iya cewa a to wannan da kitabul Qur'an da babu annal Qur'an makhluq a cikin littafin Majlisi Biharul Anwar, a wani mujalladi ya zo, a wani gu ya zo.
Haka.
Tabbas littafi ne kamar yadda muka sani yana da mujalladai wajen 110.
Ya zo a cikin mujalladi na 92. In kana so ka ga riwayoyin nan guda 11 da kuma babu annal qur'ana makhluq, ka tafi shafi na 117 har zuwa 121.
Na'am.
Kaga kenan kamar shafi huɗu a jere a wajen ya kulla babin kuma ya kawo riwayoyi a ƙarƙashin su. To amma sai dai kuma 'yan shi'a na baya-baya sun zo sun kalli waɗannan riwayoyin wadda suke nuna alƙur'anin ba halitta ba ne, sai suka yi ta ta'awilin su saboda su tabbatar da aƙidan su na cewa ƙur'anin halitta ne, aƙidan mu'tazila.
Na'am. Ma'ana kawai a cikin littafin sai suka ɗauki abin da ya musu daidai kuma suka dinga karkafa mushi hujja a kai.
Suka ce shine aƙidar.
A taƙaice dai kamar yanayin tsarin Yahudawa kenan.
Wallahi almusta'an.
Ga littafi ya zo misali suna juya shi ko su yi imani da wani ɓangare wanda ya musu daidai, wanda bai musu ba kuma su kore.
Yuharrifuna al-kalima. Sosai sosai.
Allah ya kyauta.
To banda shi mai Biharul Anwar, akwai Muhsinul Amin wanda yake da littafi a Ayanu Shi'a.
Na'am.
Haka malamin su ne na Shi'a wanda bai jima da rasuwa ba, ana kamar dai mu'asir ne.
Na'am.
Yana cewa qalat shi'atu wal mu'tazilatu al-qur'anu makhluq. Ba ma wai kullu babi yayi ko kuma wasu riwayoyi, a'a, ya ce kawai yan Shi'a wannan shine aqidan su.
Kama abu ne da an yi ijima'i an tafi a kan shi.
Shikenan, da Shi'a da Mu'tazila aqidan su ɗaya.
Wannan wani sanannen abu ne gurinsu.
To shi kuma ka duba Ayanu Shi'a mujalladi na 1 shafi na 461.
Haka.
To kaga dai wannan duk sun gina shi ne akan korewa Allah siffar magana, kamar yadda Mu'tazilawa suke korewa Allah siffar magana, wanda kuma in ba a manta ba na kawo nasoshi da suke nuna Allah subhanahu wataala yana magana a lokacin da ya so kuma ya faɗi abin da ya so, ya yi a baya kuma zai yi a gaba.
Na'am. Haka.
Ya yi kuma magana da wasu daga cikin halittunsa, ya yi magana da mala'ika Jibrilu, ya yi magana da Annabi Musa, ya yi magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har ma lokacin da Ubangiji ya isar da wahayi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda nau'ukan wahayin da Allah yake wa annabinsa kala uku ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan, an yukallimahu Allah, ka ji fa, ba wani mutum wanda Allah zai yi magana da shi sai ta hanyar wahayi, a turo mala'ika Jibrilu ya kawo wahayi zuwa ga wannan mutumin. Wa ma kana li basharin, babu wani mutum wanda Allah zai yi magana da shi sai ta hanyar wahayi.
Na'am.
Aw min wara'i hijab, ko kuma in ba a turo mala'ika Jibril ya zama shine dan sako tsakanin wannan ba annabin da kuma Allah ya isar da saƙon ta hanyar wahayin da zai saukar masa da shi ba, sai ya zama Allah ya yi magana da wannan ba annabin a ta bayan hijabi, bi ma'ana annabin baya ganin Allah amma kuma yana jin maganan Allah, kamar yadda Annabi Musa lokacin da ya je ganawa da Ubangiji, lokacin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi magana da shi a lokacin miƙati ɗin nan shi da mutum 70, kamar yadda walamma ja'a Musa li miqatina wa kallamahu rabbuhu.
Haka. Haka. Wa kallama rabbuhu.
Aw min wara'i hijab aw yursila rasulan fayuhiya bi idnihi ma yasha. Wancan na farko afwan, illa wahyan shine ru'ya fil mana, sai ya zama kenan a isar masa da saƙon ta hanyar mafarki, ko kuma a'a ya ji maganan Allah ba tare da ya ga Allah ba, ko kuma Allah ya turo masa manzo daga cikin mala'iku don ya masa wahayin abin da Ubangiji ya so.
Na'am. Yanzu kaga duka waɗannan matakai daban-daban suna tabbatar da dai maganar kenan.
Allah yana magana, Allah yana magana.
Eh, na'am.
To amma su tun da sun kore sifar magana sai su ce to Qur'anin ba maganan Allah ba ne, Qur'anin halittan Allah ne.
Allah kyauta.
Kuma wani abu guda banda waɗancan abubuwan da suka gabata, bi ma'ana littattafan su guda biyu da riwayoyi da muka kawo, ko kuma maganganun malaman su na Biharul Anwar da ya kulla babi cewa Alqur'ani halitta ne, da kuma maganin Muhsin al-Amin wanda ya ce da Shi'a da Mu'tazila sun tafi cewa Alqur'ani makhluk ne, har a cikin littattafan su na tafsiri an samu wata magana daga Rida annahu su'ila anil Qur'an fa qala innahu kalamullah. To kaga wannan kuma shine abin da na yi ishara ɗazu na cewa ana samun tufka da warwara.
Tufka da warwara. Wannan shi ma babban malami ne gurin su.
Kaga ɗaya ne daga cikin imami ne ma daga cikin a'imma, Ar-Rida, Imam Rida sosai.
Na'am. To ka gani. Na'am. Eh, limami daga cikin su, afwan.
To kaga suna saba waɗancan maganganu nasu.
Musa Rida kenan ko?
To amma kuma kamar yadda muka ambata ɗazu, shine in sun zo sun kalli waɗannan sai su zaɓi wanne ne aƙidar tasu.
Na'am.
Sun yarda aƙidar su irin ta Mu'tazila ne, don haka Qur'ani halitta ne, sai a ce to irin wani riwayan Rida ɗin ga ta'awilinta, ga ta'awilinta, ko kuma ya faɗe ta ne a matsayin taƙiyya a gaban mukhalifuna, a gaban amma da sauransu.
Eh. A'a.
Haka suke.
Kamar dai abin da ya shahara dai gurin malamai cewa idan abu ya ci karo da juna sai a yi ƙoƙarin jam'i a ga yadda za a iya. To su idan sun tashi haɗa nassoshin guda biyu kawai sai su rinjayar da wanda shi ne suke so, wancan kuma su danne shi.
So shi haka suke. Allahu musta'an. To kaga wannan magana da aka samo daga Rida wanda aka tambaye shi anil Qur'an, anil Rida annahu su'ila anil Qur'an fa qala innahu kalamullah ghairu makhluq.
Allah ya kyauta.
Kaga kalamullah sa'an ya ce ghairu makhluq. Kaga su abin da yasa suka ce Qur'anin Halitta ne, saboda suna ƙoƙarin su korewa Allah siffan kalam.
Na'am.
To shi kuma an tambaye shi akan Qur'ani ya ce innahu kalamullah, kina Allah yana kalam. Sa'an nan kuma ya ƙara cewa ghairu makhluq. In kana so ka ga wannan magana zaka iya shiga cikin Tafsirul Ayyashi, mujalladi na 1 shafi na 8.
Na'am.
Sa'an a cikin Rijalul Kishi, suna da Rijalul Najashi, akwai Rijalul Kishi, ɗaya daga cikin littattafan su na rijal.
Na'am. Eh, ma'ana a marawaita hadisai kenan gurinsu suke nufi?
To shi kuma abin da yake cewa innal kalama sosai su yi ta musu tarjama kamar su Abdullahi bin Saba, kamar dai marwaitan nasu sosai, wadda za su zo su yi ta abin akan su cewa masu rauni ne.
Na'am. Su ji a farul ju'ufi. Haka.
To shi ma Rijalul Kishi ya ce innal kalama laysa bi makhluq.
Eh, na'am.
Ya kawo wannan, in ka duba Rijalul Kishi shafi na 490 zaka ga wannan magana.
Haka.
Cikin littafin Tauhid na Ibnu Babawayh al-Qummi an ce ga Abul Hasan Musa radiyallahu an, yabna Rasulillah, ma taqulu fil Qur'an? Kaga tambaya kai tsaye kan Qur'ani. Yace me yasa na maka wannan tambayar? Faqad ikhtalafa fihi man qablana, wanda suka zo gabanin mu sun yi saɓani. Faqala qaumun innahu makhluq. Kaga Mu'tazila kenan, wanda sashi mai yawa na Rafida musamman daga wannan lokacin dai karni ƙarshen karni na uku da na huɗu da kuma har yau suka tafi akan wannan aqida din cewa halitta ne.
Haka.
Wa qala qaumun innahu ghairu makhluq. Don haka ina so in ji maganan Imam akan wannan mas'ala. Fa qala radiyallahu an, amma inni la aqulu fi dhalika ma yaqulun, walakinni aqulu innahu kalamullahi azza wa jal.
Na'am.
To yanzu waɗannan abubuwan cewa ba zan faɗi irin abin da suke faɗa ba na cewa Ƙur'anin halitta ne ko kuma ba halitta ba, ni dai abin da zan faɗa shine zan ce Alƙur'anin nan maganan Allah ne mabuwayi da ɗaukaka.
Haka.
Kaga irin su wannan bawan Allah, wato Abul Hasan Musa da kuma Arrida, wadda a imma ne, da riwayoyi makamantan wannan suna nuna mana ingantacciyar aƙidan da a'imma suke kanta,
Da kuma
wanda aka samu malumansu da waɗanda suke so su jirkita musu aƙida su ɗora su akan sabon addini da suke so su ɗora su a kai. Su a'imma suna kan manhaji mai kyau irin manhajin Ahlus Sunna, abin da aka san su da shi kenan.
Haka.
Sai aka samu kuma batattu daga cikin shuyukh ɗinsu da suka ƙirƙiro sabbin aƙidu, ko kuma suka bi batattu irin su Mu'tazilawa, irin su Jahmiya da sauransu, suka ƙirƙiro wasu abubuwa duk aka haɗa cikin littattafa guda.
Ƙwarai.
To kaga inda za su hankalta su kalli littattafansu su ga cewa littattafa ne da suka haɗa tufka da warwara, suka haɗa gaskiya da barna, su ɗabbaka ƙa'idoji irin na mustalahul hadith, ƙa'idoji irin na tantance ingantaccen abu daga yasashe, su watsar da munanan aƙidun da suka saba da aƙidun a'imma na haƙiƙa, su kuma bi aƙidun a'imma ɗin na haƙiƙa wanda shine aƙidun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine aƙidan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu akan ta, kuma sahabbansa da suka rayu.
Haka. Wanda yake ba na ƙwarai ba. Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga sai ya zama da sun tsira kuma sun dawo kan manhaji mai kyau irin na Ahlus Sunna.
Gaskiya. Kuma kar makalla babban abin takaici cikin wannan al'amari ga baki ɗaya shine wato mabiya a yanzu wanda za ka ga ga sunan ana ruɗarsu ƙila saboda wani abun duniya, wani ƙila saboda wato son zuciya misali idan ya sani, sai ga duk waɗannan aƙidojin wasu ba su san da su ba, wasu kuma sun sani.
Haka ne, haka ne,
To wannan ke nuna maka muhimmancin cewa mutum ya kamata wato aƙida tana da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Yanzu da ƙila wani zai bari a yi karatun da shi ko a sanar da shi irin waɗannan abubuwan ba za su zai bar wannan aƙida ɗin kai tsaye.
haka ne.
To amma ba a bari ƙila wani ya kai ga irin waɗannan abubuwa. A fili sai a dinga nuna kawai ana gwagwarmaya ko ana ƙoƙarin a yi jihadi ko a yi hukunci da abin da Allah ya saukar, alhali duk tafiyar tana kan ɓata ne. Allah ya tsare mu.
Amin. To ka dan ta'aliki da zan yi akan abin da ka faɗa ɗin nan shine tabbas shi yasa mu in mun tashi in mun faɗi mummuniyar aƙidan da suke kanta, sai kuma mu sake komawa littattafan nasu mu ɗauko abin da yake warware mummuniyar aƙidar, wanda kuma shine ya dace da ayoyin da muka karanta ɗin nan ka ji su, hadisan nan da muka karanta ba ɗaya ba biyu ba, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu, sayukallimuhu, Qur'anin nan da bilisanin arabiyyin mubin ya sauka, da hatta yasma'a kalam Allah.
Na'am. Haka. Haka. Ƙwarai kuwa. Na'am. Haka.
Nasoshi mun ambace su, wanda dai ya ji wannan abin din zaman namu ko da tattaunawa namu gaba ɗaya, ai ya ji ayoyi din.
Haka. Sosai.
To kuma sai gashi ga riwayoyi daga littattafan yan Shi'a daga a'imma wadda kace su din kake bi sun dace da ayoyi.
Na'am.
Sai kuma wasu maganganu irin misali a ce Muhsinul Amin ya zo ya ce a Shi'a wal Mu'tazila Sun tafi cewa Qur'an makhluq.
Wanda kuma An tabbatar da cewa shi a baya bayan nan yake.
Maganan wani ƙato. Sosai.
Kusan wannan zamanin yake.
Sai kuma ka samu a Biharul Anwar ya kulla babi. A lokacin da zai kulla babin ya ce bab annal Qur'an makhluq, sai ya kawo riwayoyi guda 11, ka samu da dama ba sa goyon bayan wannan ra'ayi. Kuma ga aya ga hadisi suna kan ɗaya ra'ayin da riwayoyin a'imman ku sun fi yawa. A matsayinka na mai hankali, idan ka ji wannan, in dai gaskiya kake so, ina zaka abin nan? Sai ka ce kana nan inda ka ga aya da hadisi da kuma maganan a'imma na gaskiya. Dan ya kamata ka kyautata musu zato su a'imman nan.
Haka.
Ka ce maganan su bai kamata ya rinka warware Qur'ani ba. To ga maganan ta yi daidai da na me Qur'ani. To wata magana kuma da aka nasabta ta zuwa gare su, wadda ita kuma ta saba wa Qur'ani, ita tafi cancantan ka kore ta ka ce a'imman nan ba su faɗe ta ba.
Wannan haka yake. A ka'ida ma ya kamata idan kai karan kanka a matsayinka na mai hankali, ba kama ga wani nassi ko wani kauli daga su waɗannan limaman ba, tunda kana gani mutanen kirki ne, to ka kyautata musu zato a matsayin cewa ba su faɗi ba. Sannan kuma ƙari akan haka shine gashi ma sun nuna babu hakan kuma a cikin littafan.
A cikin littattafan ku ba ma littattafan wanda kuke ce mukhalifukum ba.
Ba wai littafai na Ahlus Sunna ba. To Allah ya tsare mu.
Wannan dai kamar misali ɗaya daga cikin misalai uku da nace zan bayar, wato batun Alqur'ani makhluq.
Gaskiya ne.
Kuma ba wai kawai lafazin Alqur'ani makhluq din shine ba, a'a, abin da yasa aka faɗe shi saboda ƙoƙarin korewa Allah sifan kalam.
Na'am,
Tunda muna magana ne akan babin al-asma wa sifat.
Gaskiya ne. Na'am. To akar makalla, ana nuna min alamar cewa wato lokacin hutu yayi, so kuma ina gani ya kamata mu dan tsaya din a nan. In ya so idan mun dawo, la'alla sai mu duba wata mas'ala, tunda dama za mu yi misali ne da guda uku kamar yadda ka faɗi, sai mu je ga mas'ala ta biyu wanda za mu ga shi kuma yadda suka tafi akai da kuma yadda suka yi koyi da wasu da suka ɓace da kuma irin tufka da warwara da suka samu a ciki, in Allah ya so ya yarda.
Sai mu kawo sauran misalai. Jazakumullahu khairan.
A masu kallo da saurare, ina fatan kuna jin daɗin wannan shiri namu na Tafarki Madaidaici, kuma ina fatan ba za ku yi nisa ba, za mu dawo in Allah ya yarda mu ɗora daga inda muka tsaya.